Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. He ce min kin ji, nace wa'annan mutane a ina ka ɗauke su? He ce min daga Bada ya kai su Sabon Gari. Ya ce 500 mamaki suka yi su bani. 500 suka hana ni, suka ce min 300, nace suka ce min 400, suka ce min to za su ban 500 ɗin.
Sai garin kwaki muka ci a ranar ma na 150, ka ga mu wajen 10 ne.
Su da yawa suke cewa ban da hankali, sai za su yi mun ni mahaukaci ne, ni da arziki, ko kuma wasu suke ce mun ni da arziki har abada.
Daurin kuɗin guda biyu ne, suka ta suka ɗauki wancan ɗayan, sai suka bar wannan ɗin. Sai ya ce min ya ce gani za a ce to yanzu ko a buga kusa a sa su a sama ko kuma a sa. Sai ya ce bari in sa a cikin wannan sussun. Na ce na babu su ba mu burfi. Ya ce to a saka da ya ɗauki kayan sa ya saka a ciki. Da ɗauko riga ta sabuwa doguwa sai na ninke. Yarinya ta tana kwance, in dare ya na zo na burki ta ce ma wai me? Na ce na amana nake jiwa Aisha, amana nake jiwa, kayan da ba naka ba ka ji tsoron shi. Halak ɗinka ita ce taka, haram komai yawan ka yawan ta ba taka bace ba, ta banza ce. Idan ka ci wannan kuɗi ka ci wa kanka azaba. Yanzu za a isabi tun daga duniya ake ba sai an je lahira ba.
Sai garin kwaki muka ci a ranar ma na 150, ka ga mu wajen 10 ne. Mun garin kwaki ita wannan za ta je gata wasu ne kuma fa da nake yin ta wani lokaci ciniki ma ba ciniki.
Zo ki je ki samu.
Domin duk mutumin da ya ƙi gaskiya, wata rana ko a bayan ƙasa inda ba kowa, to kowansu ɗin na nan Allah sai kaga kuma bata yi amfani ba rashin gaskiyarsa. Amma kana da gaskiya ko ba kowa, za ka ga gaskiyarka ta yi maka wata rana ta musamman.
Wannan labari ne mai daɗi kuma mun yi farin ciki ƙwarai da gaske, tunda a cikin mambobinmu an samu wani wanda yake mai gaskiya, mai riƙon amana. Kuma shi kansa ma kamar yadda muka gani, wannan abun da ya yi ya zame masa alheri, tunda da ya cinye wancan kuɗin kaga akwai alhaki na Ubangiji ba nasa ba. Amma yanzu kuma irin alheran da ya samu da yabo da ya samu kai, wannan ya fi kowace irin dukiya da ya samu a duniya. Wannan ya nuna akwai tarbiyya, akwai iyayensa sun bashi training kuma sun bashi tarbiyya mai kyau. Kuma fi sabilillahi mu wannan abun alfahari ne a gurinmu, kuma insha Allahu za mu ɗauki dukkanin matakai, kuma za mu neme shi, za mu karrama shi a ƙungiyance saboda wannan abun alfahari da ya yi, wanda yake ya shafi dukkanin ɗan adaidaita sahu, ba ma na iya Kano ba, na dukkanin Najeriya gaba ɗaya.
Abincin ma ba mai cikakke mai kyau ake ci ba, garin rogo da sauransu, amma suka aje wannan kuɗi ba su taɓa ko naira ba. Saboda haka wannan abin ya taɓa zuciya ta ƙwarai da gaske. Kuma ya sa na kira 'yan uwana 'yan majalisa cewar ya kamata mu girmama wannan yaro, ya zo cikinmu mu gaisa da shi, a ɗau hoto, a ba shi takarda wacce zai ajiye tarihi ta masa wannan ta yabo da zai ajiye tarihi. An mana wannan bayani, suka yadda cikin farin ciki cewar ai wannan abun, har ma suka ƙara cewar sun ma sadaukar da a ciri wani abu dukan mu 40 a cikin kuɗaɗen ma a haɗa a taimaka wannan yaro don ya samu gaba. Saboda haka daman kiran da nake nan, sai kuma kira da na state government shi ma a duba hannun wannan yaro da halin da yake ciki. Sannan kuma muka kira da ban kira ba, amma dai ina kira ga har malamai a ci gaba da yi wa wannan yaro addu'a, Allah kuma ya ba mu irin su gabaki ɗaya, zuri'an mu gabaki ɗaya.
Su da yawa suke cewa ban da hankali, sai za su yi mun ni mahaukaci ne, ni da arziki, ko kuma wasu suke ce mun ni da arziki har abada. Wasu ma sukan taya mana suka cewa gaskiya ni mutum ne na ƙwarai, sun ji daɗi da abin da na yi, suna yabawa da halina, sun ji daɗi da yawa. Mutane aka suke gaya mun wasu. Gaskiya na ji daɗi, kuma gaskiya wani lokacin idan wasu sukan gaya mun wasu maganganun sai in ji rashin daɗi akan dalilin da wasu suke ce mun ban da hankali, ni mahaukaci ne. To in na ji hakan dai wasu sukan ɓata min rai. To in time ma wasu suna gaya min haka ma muna neman muyi rigima da su ma sau tari. Shi ne mamar ke gaya mun to ni me na damuwa ta, me da na haka na ruwa na su rabu da su mana. Me abin duniya ta kin gaya mun hakan dai. To amma kawai duk wanda ya gaya mun ma kawai zan ce na ji ni daman mahaukaci ne, ni bani da hankali. Ni dai gaskiya can da lokacin da muna firamare, sau tari ni da abokanai na mukan cewa muna so muyi soja, shine ni kawai burina a rayuwa ta tun da.